Labarin Aminu Mai Doki. A wani ƙauye da ke cikin jihar Kano nan bayan tudun Yola, akwai wani farin doki sal mai haske da walƙiya, wanda shi yasa ake kiran wannan doki da suna Shamsu saboda hasken da yake yi kamar sabon farin wata ya keto. Wannan doki dai kullum a cikin tsafta yake. Doki ne ba kamar kowane doki ba, doki ne mai wata baiwa daban. Yara suna son dokin nan, domin duk wanda ya je kusa da dokin nan ya shafa shi in yana cikin wani baƙin ciki ko ɓacin rai, sai ya ji gabaki ɗaya baƙin cikin ya bar jikinsa. Aminu shi yake ba wa dokin nan abinci kullum da safe. Aminu da Shamsu sun shaƙu sosai sosai, sun saba. Shamsu yana ƙaunar Aminu, Aminu ma yana ƙaunar Shamsu. Kullum Aminu yakan kai masa abinci ya ba shi su ta wasa. Wata rana Shamsu da Aminu sukan ɗan fita domin yin rangaji. Aminu yakan hau bayan dokin nan domin su ɗan kewaya cikin daji da gari ma gabaki ɗaya. Aminu yakan hau dokin nan ya kewaye cikin gari, yara da 'yan mata suna kallonsa suna sha'awar wannan doki. Gabaki ɗayansu suna burge mutanen gari. To, ana nan wata rana sai aka shirya wata gasa ta tseren doki a wannan gari. Mutane suka zo da dawaki kala-kala, manya-manyan dawaki. Aminu dai da Shamsu suka fara jin kamar ba za su iya kai labari ba. Shamsu dai ya ce, Aminu ya ce wa Shamsu, "Anya za mu iya?" Shamsu ya wata ƙara yana nuna kawai ka bar ni da abin da Allah ya hore mun na baiwa ta mu jarraba. Aka fara wannan tseren doki. Da fari dai Shamsu kamar ba zai iya ba, aka huce shi aka bar shi a baya. Ai kuwa da Aminu ya yi wani kukan kura, Shamsu ya yi wani tsalle ya fara wani irin gudu kamar ana masa kiɗa. Nan take Shamsu da ya kera wa'innan dawaki ya ruga da gudu ya huce su gabaki ɗaya musu rata sosai. Kafin ka ce kwabo ya huce gaban dukkan wani doki. Duka dawakan nan sai gudu suke iya bakin ransu, amma suka kasa kamo Shamsu saboda ƙwazon da yake da shi. Ai kuwa Aminu shi ya yi nasarar wannan gasa. Daga ƙarshe aka ba wa Aminu kyaututtuka masu tarin yawa da yabo na jinjinawa. Tun daga wannan lokaci Aminu da Shamsu suka kasance abokai cikin farin ciki da murna.